Malama Fatima ta Sallah na Bulisi Bako, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ɓangaren mata na jihar Kano, kuma 'yar gwagwarmaya wacce take tsaye da dukkan wacce ta san take da matsala da mai gidanta, akan iya zuwa wurinta domin ta samar da sulhu. Kuma malama ce wacce take ba da taimako ɓangaren mata da maza na ɓangaren magani, sannan kuma malama ce wacce take gabatar da tafsiri a gidajen rediyo daban-daban da sauran makaloli mabambanta. Sai da Malama Fatima ta Sallah, Allah ya saka da alkhairi, da fatan wannan maudu'i da aka gabatar mana sako ya je inda ake buƙatar ya je, saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan mata da matan aure gare ku, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. A matsayin ki na uwa, a matsayin ki na budurwa, idan ya zo miki kika yarda da addininsa da ɗabi'arsa da soyayyarsa da Annabi, to kawai sai abin da ya dace insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara kusanci da Annabi alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. A gaba ta biyu, muna godiya sosai da yadda ake ba mu haɗin kai wajen shiru da sauraron abin da malamai suke gabatarwa a wannan guri. Babu abin da za mu ce da ku sai dai mu ce Allah ya nuna wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan haɗin kai da kuke ba mu wannan guri mai albarka. Sannan abu na uku shine akwai dokoki da muka fitar da su ɗazu kafin fara gabatar da maƙala. Muka ce wannan taro ya sha bamban da sauran kowane irin taro, ba taro ne na kiran sha'iri a gabatar da shi individually, amma akwai tsarin ajanda na gabatar da manya-manyan sha'iranmu na wannan jiha ta mai albarka, waɗanda za su zo sa albarka baiti ɗaya zuwa biyu insha Allah bayan malamanmu sun gama gabatar da mawdu'ansu a wannan guri mai albarka. Sannan abu na uku shine akwai maraba da mahalarta wannan guri mai albarka a karo na biyu insha Allah. Wasu daga cikinsu akwai a Saidi Malam Tijjani Muhammad Mila, wanda aka fi sani da ɗan sandan ma'aiki, yana wannan guri mai albarka, ni ma a nan da kuma tarar da shi. Allah ya saka da alkhairi. Akwai asiri Malam Awal Yuda, muna tare da shi, ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye na shaidan Annabi alaihi salatu wassalam ta wannan jiha ta mai albarka. Akwai asiri Malam Ahmad Gwangwazo, tsohon mawaƙi ne, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Akwai asiri Malam Kabiru Tela, Telan Muhammadawa, kuma telan Sharu Rabiu Usman Baba, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai asiri Malam Abban Salahu, ɗaya daga cikin halifofin Malam Hafiz Abdallah, wanda ya samu arzikin ziyartar Maula Imam Husaini a birnin Iraki. Insha Allah muna masa addu'ar inda Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Akwai asaidi Malam Adam Mai Nasara, muna tare da shi a wannan guri. Akwai asaidi Malam Umar Kullum Kullum, shugabannin gamayyar sha'irai ta jihar Kano, muna tare da shi a wannan guri. Akwai asaidi Malam Munzali Barde, Malam Munzali Barde, sarkin yaƙin Maula Ali da Sayyida Fadima alaihi salatu wasalam. Daga ɓangaren mata muna da Sayyida Malama Zaliha Hafiz, wacce take yaya ga Sayyida Ramlatu Umar Fadar Bege, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Sayyida Sidiya Hatta, muna tare da ita a wannan guri. Akwai Sayyida Asma'u Annabi Da'ima, ta yi tattaki tun daga birnin Katsinan Dikko ta halarci wannan guri mai albarka, wato mahaifiya ga Sayyidi Khalifa Sahibu Salati. Muna mata barka da halarta wannan guri mai albarka. Allah ya saka da khairin, ya ƙara kusanci da Annabi alaihi salatu wasalam. A bayan nan, yan kwamitin security sun kawo ƙara akan cewa da Allah officials suna ɗan yawan zirga-zirga, su ɗan taƙaita zirga-zirgar. Masu saukar baƙi, dan Allah a wakilta mutum biyu su dinga kai baƙi masaukinsu. Ana ci gaba da wannan taro, mun ƙara samun halartar sharifai jinin manzon Allah kamar yadda kuke gani, a Saidi Malam Musaddiq tare da sauran tawaga. Yadda kuka halarci wannan guri, Allah mai da ku gida lafiya. Akwai Saidi Malam Mus'ab Hafiz, wanda shine makiɗin nan na masoya Annabi kuma sha'irai, sannan ƙani a gurin Saida Ramlatu Hafiz. Muna maka barka da zuwa wannan guri mai albarka. A gaba ta ƙarshe shine akwai gabatar da Saida Malama Sa'adatu Ali Kumasi, wacce za ta gabatar da Maƙala a wannan wuri cikin sa albarka. Kamar da tsarin aure yake shine duk malami wanda ya gabatar da maudu'i za mu kirawo malama ɗaya ko malami ɗaya wanda zai samu albarka a wannan guri a tsarin ajanda. Sai da malama Sa'adatu falyatafaddal mashkur. Insha Allah in ta gama akwai malamin Asaidi Malam Mudassir Al-Wuttati zai zo ya karɓa ya caza mana wannan ainihin ruhika da muka taru a wannan guri tare da maudu'insa a wannan guri mai albarka. Allah ya saka kowa da alkhairi ya ƙara kusanta mu zuwa hadar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah su ɗan yi sauri su kwantar da shimfiɗar nan. Na'am, da Allah ɗan yi sauri.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح بها جميع الأبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها جميع الأبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير.
Da Allah ɗan taimaka musu. Za su motsa mana, ta shige can ciki taimaka musu.
‘Yan uwana sha'irai maza da mata, manyan malamai da suka halatta a wannan gurin, uhyikum bi tahiyatil islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za su motsa mana. Da kaga. Da Allah, a'a, ba ta shige ba, nan gurin ya kwanta. Za su ba mu matsala da yawwanci yau.
Farko zan yi magana ne akan tsaftace harshe a gurin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin in shiga cikin wannan maudu'i, za mu san farko menene waƙa, sannan kuma menene yabo, sannan yaushe ne aka fara waƙa, su wane ne mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi musu gyara ko yana barin duk abin da aka faɗa a kansa ya yi shiru.
Ita kuma wannan wayar nawa kike wannan? Duk guda ɗaya? Eh, ruwa, eh, na gane.
Nukuɗa ta farko, idan aka ce waƙa a larabci, ashir huwa kalamun mawzunun muqaffa qasdan. Ita waƙa shine wani zance wanda yake, idan aka ce mawzun, kamar wanda ake auna shi, sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke zuwa a ƙarshensa wanda suke zama iri ɗaya. A Hausa ana ce mata ƙafiya. Sannan kuma ya zama ƙasdan, wato ita waƙar ya zama ta fito da niyyar waƙa ne. Musan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaƙi ba ne, amma an rawaito cewa lokacin da aka fita yaƙin Khaibar ya faɗi wata kalma wacce inda za a ɗora ta a mizani za ta zama waƙa, amma nan ƙasdan ɗin da aka ce, saboda haka ba waƙa ba ce. Ya ce a nan nabi la fakar, ana bin Abdul Muttalib. To wannan shine in aka ce waƙa, abin da ake nufi da waƙa kenan. Sai kuma yabo. Yabo yana daga cikin agrad na shi'ir tun a lokacin jahiliya har kawo yanzu. Shine me ka ambaci kyawawan ɗabi'a ta mutum ko kyawawan siffa ta mutum ko wani abu da za a yi alfahari da shi wanda ya danganci nasabarsa, mu'amalarsa da duk wani abin da yake gudanarwa na rayuwa. To alhamdulillah, idan muka duba sai mu ga a matsayin na masu yabo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine maidan namu, wannan shine fagen da muke magana a kai. To ta yaya za mu kutsa mu shiga? Duk abin da yake na addini ne, duk abin da za a danganta shi da addini, To ana so ya zama ne akwai ma'arifa a kai kafin mu aikata. Ita kanta waƙar tun a lokacin jahiliya ana samu in sun fitar da waƙa, akwai waɗanda suke da waƙoƙin da ba sa fito da su sai a shekara, irin su Zuhair, har ana kiran waƙoƙinsa da Hauliyat Zuhair. Sai ya bari an tace su, ya duba, ya tantance su, sannan yake fito da waƙarsa a shekara. To haka muke yi, ba kawai irtijalan za mu ce muna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai ya zo bakin, komai muka yi niyyar faɗa mu faɗa ba. Shi yare akwai abubuwa da yawa da suke ƙunshi a cikinsa. Larabci yana da wannan dokokin, yana da wannan kashe-kashen a cikinsa. To alhamdulillah, yarenmu na Hausa duk abin da za mu duba yana dangantaka da Larabci. Wasu ma suka ce asalin Hausa Larabci ne, saboda in muka duba wasu abubuwan da yawa sai mu ga Bahaushe ya haɗo da Larabci a cikinsa. Tunda yawanci abin da ya danganci addini duka a Larabci ake yinsa. Za mu ga tun asali manya-manyan malamanmu idan za su yi waƙa suna ɗora ta akan mizani na irin waƙoƙin baya. Maulana Amiru Jaish, za mu tuna waƙarsa da yake fa'ulun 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 ma'aunin kamala ya zo nan da nan. To wannan idan za mu kalla sai mu ga ashe tun a lokacin suna ƙoƙarin ɗora waƙoƙinsu a kan buhur shi'iriya. Wannan buhur shi'iriya su ne ƙa'idoji waɗanda ake ɗora waƙa a kai. Duk da a baya an samu canje-canje, akwai shi'irul hur wanda daga baya wasu mawaƙa na Larabawa suna amfani da shi. Za ka iya waƙa kai tsaye ka faɗi abubuwa ba sai ka tafi kan waɗannan uyut da aka ɗora maka na wa'annan buhur ba. Amma son samu ne a matsayinmu na waɗanda suke kamanta abin da ya danganci addinin Musulunci, mu yi ƙoƙarin ɗorawa a kan waɗannan buhur na waƙoƙi na Larabci na tun asali. A da wanda zai yi waƙa sai mu ga sai irin manyan malamanmu na soro su ne, ko ya zama nazari ko ya zama waƙa ce irin ta nuna ƙauna da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za mu ji wasu kalmomi da za su fito daga gare su waɗanda za a iya kawo hayaniya ko musu a cikinsu ba. Duk in muka koma baya, irin waƙoƙin da iyayenmu suka yi da manyan malamai a kanan nan, har yanzu za mu ga waƙoƙi ne tatattu waɗanda har a yanzu za ka kafa hujja da su. Mai karanta yare, ko Hausa ko Larabci ko ma wani irin yare, ana ɗaukan wata kalma da aka samu a cikin waƙa a fassara abu da ita. Hatta Ƙur'ani mai girma, a cikin neman wasu kalmomi da suka zo a Ƙur'ani, ana ɗaukan kalma wacce take asali a ce ai Larabawa tun kafin zuwan Musulunci sun yi amfani da kalma kaza wanda ma'anarta kaza yake nufi, to sai a dawo da ita a fassara Alƙur'ani. Abin da yake burge ni kullum na tuna wannan baitin waƙa na Imru'ul Qais, wanda lokacin da masu musa Ƙur'ani suna kawo suka, suke cewa shubbe alƙur'ani ma'amun bi majhul, inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana bishiya a cikin Alƙur'ani a cikin wuta, sai aka ce tsalwaha ka annahu ru'usu shayatin.
Suka ce ya za a ce bishiya a wuta, sannan kuma wai kawunan ta kamar na shaiɗanu? To ina ya ga shaiɗanu? A ina aka samu ganin shaiɗan? Sai aka samu a cikin salaf wanda ya duba ya ce ai wannan tun a cikin waƙoƙinsu na da. Imrul Qais yana da wani baiti da yake cewa ayuqtilani wal mashrifayya madaji'i wa masnunatin zirqun ka an yabi agwal. Agwal su ne fatalwa ko aljanu. Shi Imrul Qais yana kafa hujja yana cewa ya za a yi ma wanda yake kin sannan ya kashe shi bayan yana tare da takobinsa mai kaifi, ga ta da irin abin da yake kamar na kum a jiki, ya ce kuma da haƙora kamar na aljana. To wannan sai aka ba su amsa da ita. Gurare da yawa an sami irin haka. To me zai hana mu ma mu san me muke yi? Idan ka rubuta waƙa, idan kin rubuta waƙa, ki yi ƙoƙari ki nemo kalmomi waɗanda zai zama kin ƙarar, kin fahimtar, kin ilmantar. Ba kowane abu za ki ɗauka ki ɗora ba. Idan za ka rubuta waƙa, ya kamata a ce akwai wani ɗan uwa, ko ba sha'iri ba ne, ya zama akwai wani malami da ka yarda ka amince masa, ka san ya fahimci yare, ko da yaren Hausa ne. Kamar yadda a Larabci akwai maganganu da za a kawo ma'ana ta zama tana da ma'ana daban-daban. Akwai wacce za ta zama ita ake nufi, wata kuma ba ita ake nufi ba. Dole wanda zai rubuta waƙa ya zama akwai ilmul balaga a tare da shi, saboda wasu ma'anoni da za su zo da za ka samu kai jarin jimla da su. Irin wannan ya kamata a ce a kusa da kai akwai wanda kake nunawa ko wanda kike nunawa. Me yasa ake cewa akwai masu tsayawa su tace waƙoƙin sha'irai? Mu yi ƙoƙari kafin mu fitar da waƙanmu, idan mun rubuta, ta zama mun nuna ta ga ɗan uwanmu ko ‘'yar uwanmu ta bi ta kasa. Kai duba min yaren da na yi, kai duba min janibul aƙida. Saboda me? Saboda wasu kalmomi da za mu je mu kawo kar ya zama ya ci karo, musamman a yanayin hayaniya da ake ciki da kuma akwai mabambanta fahimta a cikin garin nan. Ya zama yaren da sak ya tafi, kar ya zama akwai wani gada-gada ko inda-inda. A'a, ya zama abin da kake nufi ka faɗa kai tsaye, ko wanda bai ji Hausar ba idan aka bashi zai gane. Akwai mushakala a cikin Larabci wanda idan na niyya zan yabi mutum, amma kuma ya zama yaban me a ƙarshe sai na kawo suka. Ana cewa tashbihul madai bima yashbihu zam. Kar ka zo ka yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi siffofinsa, ka faɗi halayensa, kin faɗi irin ɗabi'a daban-daban ta girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai ki kawo wata kalma wacce za ta rusa wannan abin da kika faɗa. To idan ba ma ƙoƙarin tacewa, sai mu zo mu faɗa irin wannan. Sannan mutane kala-kala ne. Ko da yaushe wasu in suka zauna ba abin da suke jira illa su ga wani kuskure naka, ko rediyo ce, ko wani taron ilimi ne, ko hira kake da wani a matsayinka na malami ko a matsayinki na sha'ira ko sha'iri, wani so yake yi ya ji kin yi kuskure. To sai mu dinga ƙoƙarin tace irin waɗannan abubuwa kafin mu fitar da waƙoƙinmu har su bazu inda za a zo ana zarginmu, ana sukanmu. Sannan ya kamata wanda yake rubuta waƙa ko wacce take rubuta waƙa ya san ilimin Alƙur'ani mai girma, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya fara yabansa. Ina tunawa a cikin sha'iran wanda yake cewa tuni can farko Allah ya yabe ka. Duk abin da wani zai zo ya faɗa ba zai faɗi abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya masa a Ƙur'ani mai girma, wa rafa'ana laka dhikra, ambatanka mun ɗaukaka shi zai dawwama. Duk sanda aka ce la ilaha illallah, menene za a kawo a kusa? Muhammadun Rasulullah. Duk sanda aka yi kiran sallah, idan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, me zai ce a gaba? Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Idan aka tada iqama da an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce me? Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka za a yi sallar har a ƙarshe. Idan aka zo gurin tahiyya, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk ibadarmu, duk inda aka zauna. Saboda haka wannan gamammen yabo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ke da ni da ku duk ɗorawa za mu a kai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da siffofi masu girma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya bashi a cikin siffarsa kyawawa guda biyu, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ar-ra'fa war-rahma tana kasancewa daga wa? Daga Allah. Sai Allah ya bawa manzo tufa ya siffanta shi da shi, wanda ko suna ne a yanzu ba za a kira mutum Ra'uf ko Rahim ba, saboda suna ne, siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi. Idan muka komo gurin halayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan za mu saka a cikin ash'ar ɗinmu, mun san cewa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai amana ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi a Qur'ani inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai, innaka, wannan inna tana tabbatarwa ne, lalle haƙiƙa kai la'ala khuluqin azim, haƙiƙa lalle kai kana kan ɗabi'a mai girma. Aka tambayi na Aisha, menene khuluq na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce kana khuluquhu alquran. Wannan Qur'anin da ya zo da shi to shine halayyarsa, shine hali nasa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za mu zo mu faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Menene namu ya rage shine mu bi bisa ƙa'ida yadda za mu fitar. Ba za mu kawo wata waƙa ko wata siffa wacce za ta nuna mana, ko ka kawo wata siffa wacce za ka kai shi matsayin da zai zama kamar abin bauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce la tadruni kama adratin nasara ibn Maryam, ana rasulullahi wa abdu. Kada ku yi ɗauke ni, ku kambama ni, ku kai ni inda zai zama matsayi ne na allantaka. A'a, kamar yadda nasara suka yi wa Annabi Isa. A'a, ya ce ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, saboda tawadu irin nasa sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu gani a Qur'ani duk inda Allah subhanahu wata'ala zai nuna ɗaukaka tasa, Sai ya kira shi da me? Da abd. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba liyakuna lil alamin nazira. Duk wata baiwa, duk wata ɗaukaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ita, gamammiya ce, Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To za mu gani inda yake kiransa da abd, wani guri ne wanda zai zama mai muhimmanci, sai ya kira shi da abd. Kuma shi ma sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana haka. To abinda ya kamata mu shine mu lura da irin waɗannan abubuwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu girmama shi. Girmamawa da za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙoƙarin kare shi, martabarsa, martabar iyalansa, martabar ahlul bait ga baki ɗaya. Kamar kai ne ko ni ce ko ke ce, duk inda aka je aka dawo, ai ba za ka taɓa tunanin cewa mahaifinka ko mahaifina ya ya zauna da abokanansa ba. In ma da ɓaraka, ƙoƙari za ka yi ka rufe ta. Saboda haka duk wannan kada mu dinga kutse a cikin irin waɗannan abubuwan, mu dinga ƙoƙarin kare shi da duk yadda za mu iya kariya. To a ƙarshe nasiha da zan ba wa sha'irai 'yan uwana, Allah Ubangiji ya yi muku albarka ga baki ɗaya. Dan duk wanda ya tsamo a kan tafarki na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mune masa kyakkyawan zato. Na so in kawo mana aidiya ta sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sha'irai wanda har a masallacinsa ana zaunawa a yi firasa ta shi'ir. Muna akwai Hassan bin Sabit, akwai Ka'ab bin Malik, akwai Abdullahi bin Rawaha. Waɗannan ukun duka sha'irai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nasiha da zan ba wa sha'iranmu a ƙarshe shine duk sanda za mu rubuta waƙa, mu yi ƙoƙarin ɗora ta akan koyarwa ta Alƙur'ani da Sunna. Mu yi ƙoƙarin sanin tarihi ingantacce, mu yi ƙoƙarin ba da ilimi a cikinta. Har yanzu idan zan tuna, idan zan faɗi sunan annabawa, sai na tuno waƙar nan da ɗan wake cewa annabawan da Allah ya aiko wajibi ne musan 25, sai jero su. To yanzu ko ɗan yaro ƙarami zai zama ne, zai zama ya sami ilimi a cikin wannan waƙar. Sannan idan halayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙarin kawo isa wacce take ingantacciya. Sai kuma kamar yadda 'yar uwata yayata ta yi bayanin cewa mu zama masu kamala, mu dinga kiyaye mutuncinmu, mu kiyaye ƙimarmu, ta inda duk inda aka ganka a matsayinka na sha'iri ko a matsayinki na sha'ira wacce kike yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a ga halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da ke ko a tare da kai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.